To ai shi Pantami ma da Allah zai bashi gwamna a Najeriya, kowa sai ya ji tsoro fiye da da. Saboda ai shi kadai ne yi magana dubu a Najeriya ba ta ɗauka. Kowace ya yi ta ya lashe amansa. Yanzu ba a Najeriya ba mutumin da izma ya lashe amansa tash irin Pantami.
Lashe amai, Garba?
Fassara yake lashe amai fa. Duk abin da yake faɗa ya nuna duniya ba a zuciyarsa abin yake ba, a bakinsa yake. Mutumin dai da yake kuka ya sa wasu kuka saboda tausayin talaka. Ya dinga kalmomi akan mulki da masifar da take cikin mulki. Ya riga kalmomi akan zaluncin shugabanci, ba za a yi da shi ba, zai gani ya shiru ba, har ma ya roki Allah yana kuka kada Allah ya kashe ran da za a waye gari ana zaluntar al'umma ya yi shiru. Sai aka waye gari din shi ne yake cika aljihunsa kuma ya shiru da kansa, ba ma iya wani faɗa ba. Kuma aka ce an gama mulkin, minista kawai ya riƙe, duk ya rikice, ya zama ba shi ba, ya canza. Ya ce ministoci suna ɗaukar matan su tafi umara, su tafi aikin haji. Ya dinga sukan ministocin da suke ɗiban iyalinsu ba su je su sauke fara.
Kafin ya zama minista.
Kafin ya zama minista. Allah ya jarraba shi, ce bawa ne kai. An yi haka da mala'iku suka ce, Ubangiji, da mu ka kai duniya ba za mu saba Allah ba. Ba karambani zan wa malamai ba, malamai ne suka zo da wannan.
Ba karambani za ka wasu
Ba karambani zan wasu Pantamin ba. Suka ce da mu ka kai duniya ba za mu saba Allah ba. Har wani mala'ika ya furici ya ce, Ubangiji, ai ban ga abin da zai sa in je duniya mu sabe ka ba. Allah ya jarraba shi ya ce, to shikenan, ai mala'ika ne kai ko? Eh, to zan kai ka duniya in baka halitta irin ta ɗan adam in ga yadda za ka yi. Ai Allah, malamai suna nan ga abin nan, sauran malaman a tambaye su karasa labarin. Da ya zo duniya ya ci jarabawar shi mala'ikan. To haka Pantami Allah ya jaraba shi, Allah ya masa ikonsa. Kuma kafin Pantami haka Allah ya jaraba Buhari mai gidansa. Eh, ya ɗaya da ɗaya daga ɗan siyasa ya tsine masa, ya ce siyasa ba alkhairi ba ce, duk ɗan siyasa ba mutumin arziki ba. Sai ga yawa gari siyasa ya shiga ƙarfi da yaji shekara 12 bai huta ba. A ta ƙarshe ta 8 shine Allah ya masa baiwa ya zama shugaban ƙasar Najeriya yadda ya shekara 8. Aka waye gari ya gama mulkin yadda yake so. Da aka zo binne shi, 'yan siyasa ne kaf akan gawarsa, su suka ɗauke suka saka a rami. Ba wanda da zai ce malanta ce ta kawo.
Buhari.
Buhari. To shi ma ga ta nan yanzu. Ai ba mun ce wai halakakku ne su ba, amma dai abin da zai lura maka cewa da kai wata kalma ne kace irin su da ai zantukan mutane da yawa su suke daure.
To amma yanzu Garba Kura, kai dan APC ne.
Kai mu da muke magana.
Pantami an ce ya shirya ba ku gagarumar matsala a jihar can ta Gombe. Yanzu duka talakawa shi suka sa a gaba.
A Gombe.
'Yan takara na PDP suna ta janye masa.
A Gombe.
A Gombe.
Eh, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Ka san ku yan jarida kuna da zungure zungure, amma yawancin kuka zunguro din ba bai kamata a yi shiru ba. Pantami dai ga Gombe nan, ga mai jam'iyyar Rogo can ko tsohon gwamna da yake kai yanzu shi ne mai jam'iyyar Rogo.
Ai shi na Bauchi ne wannan.
Ah, sorry, na Bauchi ne. Ga dai namu da muka tsayar.
Inuwa Yahaya ne.
Inuwa Yahaya da muka tsayar ko?
Gwamna.
Da muka tsayar da hitakara. To Allah na tuba, Allah na tuba. Allah kai ne da iko, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka so, ka karɓa ga wanda ka so. A Najeriya fa mun ci zaɓe, Kabiru, ai Amiru.
Kun ci.
A Najeriya mun ci zaɓe. A Najeriya dai da muke ciki a yanzu, da mu da gwamnoninmu da shugaban ƙasar mu, mun ci zaɓe a
Wannan magana tana ba mutane mamaki.
Ba za ta ba su mamaki ba sai ta zo ta shuɗe ma tukunna. A nan za su yi mamakin ta domin za ta kasance. Ai mun sha faɗa irin wannan da ku. Ba alkawari muka yi wa ɗan Najeriya ko muka tabbatar masa ba. Nunawa ta yi. Ai alƙibla ce.
Kun ci zaɓe.
Ya abin da yasa ake ganin hadiri a gudu gida, alamar ruwa ce take tasowa. Duk wanda ya ga hadiri ice to ruwa za a yi. Bai saba Allah ba. Domin ya ga alamar ruwa. Ni da na yi wannan kalma nace da kai mun ci zaɓe a Najeriya, hujjoji na da nake da su na cin zaɓen ne. Gaba ɗayansu babu wanda ya shirya ka da Tinubu, wanda ya shirya ka da gwamnoninmu na Najeriya.